Masu kallon mu, kamar dai da kuke kallo, yau muna wannan unguwa ta masallacin Jalli, a inda muka zo muna ɗaukan hawan sallah, wato hawan dokin kara. Gashi nan a yanzu kamar yadda kuke gani, a kowane lokaci mai martaba sarki ya fito a nan. Kamar yadda kuke kallo, ina kusa da Dokaji, hakimin Durumin Iya, shine a zaune a kusa da ni na hawan dokin kara. To, ku biyo mu domin ku sha kallo.
Tarihi ya nuna akwai bukukuwa daban-daban da Hausawa kan yi domin murnar wani shagali, sallah, maulidi ko bikin aure. To cikin waɗannan bukukuwan akwai hawan sallah da sarki kan yi. Wannan sallah kuwa ta iya zamtowa babbar sallah ko ƙaramar sallah. A cikin wannan bikin ne sarki kan sha ado na ban mamaki wanda yakan hau doki tare da hakimai, fadawa da sauran al'ummar fada. Duk cikin ado wanda ke tare da makaɗa da mabusa na nishaɗi. A gefe kuma al'ummar gari kan fito daga lokunan unguwanni daban-daban su jera akan hanyar da sarki zai bi domin gaisuwa da kuma taya shi murnar sallah.
Wannan dai 'yan morin mu ne.
'Yan morin mu ne wannan, ga dokaji ne.
Dokaji. Gyara kin da kyau.
Bunƙasar wannan bikin da ƙawa da ke tattare da shi a zukatan matasa ya saka su suke kwaikwayon al'amarin kafataninsa. A irin wannan kwaikwayon yakan shirya ƙasurgumin biki wanda ya haɗa da samar da cikakken sarki na yara wanda ke ɗauke da hakimai da fadawansa. Irin wannan hawan ana kiransa da hawan dokin kara.
Haka zalika, hawa ne da kan janyo masu son barka, Allah ya kiyaye, 'yan kallo daga ɓangarori daban-daban wanda ya haɗa maza har da mata, kai har ma da manya masu manyan shekaru. Hawan dokin kara abin sha'awa ne ƙwarai da gaske, domin suna ƙoƙarin kwaikwayon na gaske ta ɓangaren gudanar da shi, kamar yanayin jerin hakimai, zaman fada da dai sauransu. An kira shi da hawan dokin kara ne saboda asalin samuwarsa karan ake hawa, ba a damu da adon ba sosai. Amma yanzu adon ya danne karan, domin ba koyaushe ne akan hau dokin karan ba. A yanzu wani salo da hawan ya ɗauka shine wasu sukan yi zagayen tafiyar ne a ƙasa ba tare da sun hau dokin karan ba. Wasu kuma sukan yi wa karan adon karen muski, kaga tsaf kamar dokin gaske. Hawan yana gudana ne tare da cikakkiyar kamanceceniya da hawan sarki na gaske. Baya ga hakimai, dogarai, 'yan lifidi, 'yan sulke, 'yan bindiga, 'yan kagira, kai har ma da gwamnan wasa kamar yadda ake yi a hawan gaske. Wannan hawan yana da alfanu da tasiri ga rayuwar yara ta fuskar sanya su nishaɗi. A kuma lokaci guda, yana ƙara koyar da yaran al'adun gado da kuma sanya tunaninsu ta fuskar abin da yake ɗauke hankulansu daga shiga tarzoma da tashin hankali. Yake kuma sanya musu zumunci da ƙaunar juna da zaman lafiya a tsakanin juna. Har wa yau, wannan hawa yana da tasiri domin yana nishaɗantar da iyaye da yayye da 'yan uwa na yaran da suke gudanar da wannan hawa, domin yana ƙara kima ga masarautunmu masu tsohon tarihi.
Assalamu alaikum, ni dai sunana Abba, amma na ce mun Abba Ɗagi Ciyama. Ina da shekara 30 da haihuwa a duniya yanzu. Kuma ina farin cikin wannan abu da ake yi duk shekara, wannan hawa da ake ana gayyata ta duk shekara. Cikin ikon Allah ban taɓa losing ba, ina zuwa na taya su murna wannan. To ai abin da ya ja hankalinmu, mu ko yaro ne na goyi, in dai zai tuna da masarautar Kano, zai yi abu don sarkin Kano Ado, ko a ina ike za mu zo mu taya shi murna, ko waye shi. Muna yi dan shi ne, muna kuma ƙaunarsa har yanzu har gobe. Gaskiya abin da zan yi, matasa kamata yi su ɗau wannan abun su gyara shi, su ƙawata shi, su yi da aljiwansu da lokacinsu, don wannan abu ne na alkhairi wanda nan gaban Allah yadda ba a san me zai zama ba.
To mun gode.
Yau.
Muna farin ciki da wannan abu saboda yadda matasa suke jin daɗi, muke jin daɗi, iyayenmu suke jin daɗi kuma suke so. Abu ne wanda muke yi bisa al'ada wanda muka gaje shi tun iyaye da kakanni. To, muna fata wannan abu da muke ya ɗore har 'ya'yanmu da jikokinmu. Muna kiran matasa da a riƙe wannan abu da muhimmanci, domin wannan abu yana rage abubuwa da dama wanda a yanayi wanda matasa suke ciki. Irin wannan abun yana ɗebe kewa, yana hana abubuwa dai da dama, saboda yanayin da matasa suke ciki. Ko da yaushe shi matashi yana so a rayuwarsa ya ji shi kullum a cikin farin ciki da walwala da jin daɗi. To wannan abu yana ƙara mana farin ciki da jin daɗi da walwala. To kiran da nake wa matasa, don Allah su riƙi wannan abu ko bayan ba mu, ya zamana abun nan ana yin sa, kar a daina shi.
Ni dai sunana Kabiru Yusuf Baba. Shekara ta 16. Sarauta ta ɗan iyan Kano.
Hawan yana ɗauke da hikimomi wajen koyar da yara salo na shugabanci, domin a jerin hawan yaran sukan zo tawaga-tawaga, tawaga ta hakimai daban-daban kamar yadda ake hawan sarki na sosai. Bayan nan akwai tawagar sarkin dogarai tare da cikakken bin umarni daga tawagarsa, daga tawagar sarkin lifidi kai har da tawagar mai tafari da jerin masu buga bindigar ashana. Wannan hawa yana da tasiri wajen daɗa cusa soyayyar al'adunmu a zukatan manyan gobe. Wannan hawa na dokin kara na bana da muka samu halarta shine hawan matasan unguwar Yakasai, wato masallacin Jalli da ke cikin birnin Kano. Wannan ƙayataccen hawan dokin kara an fara shi ne kamar kimanin shekara 5 da suka gabata a wannan unguwa. Sarkin wannan hawan shine Aminu Cinyas, kuma yana yin ƙoƙari ƙwarai da gaske wajen tabbatar da cewa wannan hawan ya tafi daidai a duk lokutan da aka fara shirye-shiryen gudanar da shi.
To alhamdulillahi, sunana Zakari Nasidi Shatima, kuma shekarunmu ɗai-ɗai-ɗai-ɗai cikin ikon Allah da yarjewarsa ya kai mu yau shekarunmu 24 a raye. Waɗannan su ne shekarunmu kamar yadda kuka buƙaci mu ambata.
Sunana Alhaji Abdullahi Nura Yusuf, shekara ta 16. Matsayina a wannan hawa, sunana Hakimin Bichi.
Ina cike da farin ciki, amma ba abin da za mu ce sai dai Allah ya sanya alheri.
Na ga yadda mutane suke fitowa suna tarairari, kuma sarki yana fita. Kuma al'ada ce don nan gaba wasu su ɗauka su ci gaba.
Hawan wanda yake farawa daga nan lungun masallacin Jalli, sai a gangara ta cikin lungunan Yakasai, a bullo ta wajen gidan magajin gari, sai a zagayo ta wajen babban kurkuku, a kewaya ta babban masallacin Juma'a, sannan a miƙo ta unguwar Kabara, a dawo a wuce ta ƙofar gidan sarki, sannan a shiga ta lungun da yake hannun riga da ofis ɗin 'yan sanda na Kwalli, sannan a koma wajen masallacin Jallin.
Sha'awa ta yadda sarki ya fito ana tafiya aka yi zagaye aka gama. Kuma al'ada ce ake yi tun da can.
Fata na ga manyan gobe shine su ɗau wannan al'ada, tunda al'ada ce wannan tun iyaye muka ɗauke.
A rayuwata ina so in zama ɗan iyan Kano.
Nan gaba ina so in zama sarki.
Da zarar sarkin ya doso wannan wajen, to sai ya zarce inda gwamna da kwamishinoni da 'yan tawaga ke zaune a shiryayyun kujeru da aka tanada don su.
To alhamdulillahi, gaskiya abun nan abu ne wanda yake ƙawatarwa. Hasafi za ka lura da abubuwa in ka biyo kan matasa zuwa sama da mu, ƙasa da mu, zuwa kamar shekaru irin namu. To alhamdulillahi, gaskiya ba yaban namu muke ba, amma da duk sauran matasa za su ringa kwaikwayo kamar yadda muke ƙoƙari mu yi, to da za su yi haka, to kwa tabbas na yi imani har dama za a ba mu wannan abu ya zamanto an masa wato ainihin shaida ta gari wadda har zuwa federal, zuwa government, zuwa local government. Kuma ya kamata idan za a yi wannan abu a ringa yi ba hayaniya, a yi ne don nishaɗi, don a yi murna, kamar yadda gashi dai abin alfahari ne. Gashi yau ga mu mun shiga a gidan talabijin ana kallon mu a matsayin abin nishaɗi. To wannan abu ne mai kyau, kuma muna godiya ga ku kanku Arewa. Kuna ba da gudunmawa, yara manya kowa na faɗar ku. Ya kamata kuma ku jajirce, ku ƙara himma, ku fa abin da kuke a yanzu.
Sarki na isa wurin, sai gwamna da manyan baƙi su miƙe tsaye domin tarbar sarki. Bayan sun gaisa, sai a zauna sannan a yi jawabai, to daga nan taro ya kammala. Sai sarki ya shige gida, sai kuma baɗi ga mai yawan rai.
Ebola virus.
To alhamdulillah, ambitions ina shine ina so in Allah ya yarda ya yarje, ina so a ce na zama banker. Ma'ana ina aiki, ina karatun economics a university. Allah ya sa mun gama, muna so a ce mun zama ma'aikacin banki. Wannan shine
To yanzu kamar a sarauta, wace irin sarauta kake sha'awa?
To alhamdulillah, Shatima ta gidanmu ce, kuma ba za mu bata. Sarautar nan ita muke so.